Illar da ɗariƙun sufaye suka yi wajen yaɗa sihiri a cikin mu, Allah kaɗai ya sani. Muna faɗar wannan min babin tahaddus bi ni'matillah. Tahaddusan bi ni'matillah. Ba za ka samu ahli sunna boka ba. Ba za ka samu ahli sunna ɗan damfara ba. Ba za ka samu ahli sunna duk wannan gayyar ba.
Ka ji wai min babu tahaddus bi ni'matillah? Ai ku babu wannan a tattare da ku. Ai ku duk wata ni'imar Allah ne fa ta yi North West, ku kuma kun yi North East, to kaga ba za ku taɓa haɗuwa ba. Ba za ka samu ahli sunna boka ba ko kuma ba za ka samu ahli sunna ɗan damfara ba ko? Yau zan sama, na san kai magana cikin rashin sani ne, yau za ka ji waye babban bokan. Na san dai duk yanda na san Izala ban kai Sani Yahaya ba ko? Bari na yi wani ɗan takaitaccen bayani na warware shubuhohin gayan nan kafin na sa muku videos ɗin, na san kuna jira. Na farko, a cikin maganganunsa akwai tsarkake kai, ko in ce wannan aƙida ce ta Izala wanda kowa ya santa, su kullum akan daidai suke. Kuma gashi Allah ya ce mana fala tuzakku anfusakum, kar ku zamto masu tsarkake kawunan ku. Wannan ayar ita kadai ta yi condemning ɗin surutan da ya zauna yana yi a nan gurin.
Duk mutumin da ya yi musun wani abu da Qur'ani ya tabbatar, to ya kafirta.
Bari mu je na gaba, kamar yadda 'yan Kur'aniyun suke faɗa, sabila ga mun gane ku ne yanzu, shi yasa kwata-kwata muka daina damuwa da lamuran ku. A addinin ku idan aka cire ƙarya, aka cire ƙage, aka cire sharri, aka cire bita da ƙulli, aka cire tambaya, aka cire zuwa ofis ɗin gwamnati, to gaba ɗaya ku fa an rusa ku.
Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike sai suka gano cikin yunkurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shigar.
Duk wanda ya ji wannan zuwa yanzu dai ya san halin da ake ciki. This is false accusation. Malam, cikin girmamawa, ƙarya kake, kai maƙaryaci ne. Kuma ni na san kafi ni sanin ƙarya tana ɗaya daga cikin siffofin munafukai ko? Ka kuma san inda Allah ya yi alkawarin zai sa munafukai, domin su suka fi kowa ba manzon Allah wahala a duniyar nan. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Yanzu duk mu sa wannan a gefe, zaman ka a nan gurin kawai ayoyi nawa kai inkarin su? Kan ma mu kawo wannan ayar fa, wala takfu ma laysa laka bi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. A ina ka ji? Zaka iya tabbatar da inda ake tsafin? Maganar biliyan 1 kan kowa ya san ƙarya kake. Bari kuma mu koma mu ƙara saurara mu ji me kace a nan, abubuwan da ba za a samu a cikin ku ba.
Ba za ka samu ahli sunna boka ba. Ba za ka samu ahli sunna ɗan damfara ba.
Ɗiban matan musulmi daga ɗaki ka ce za su je share masallaci a Maka da kai, kuma an sani wannan ne su fita za su yi addu'a. To wasu Tinubu ne suka sa su, amma ni na san ba Tinubu bane. Wanda ya zo ya ce altsafi da Alqur'ani, billahi lazi ba musulmi bane. Ko da yake su mai.
To kai ka ji haddasa faran mata ma, ashe ni ban sani ba, ba iya tsafin bane, ina ma a kawo min ɗaya.
Ba za ka samu ahli sunna ɗan damfara ba.
Bala ka tuba, ku daina damfarar mutane, ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya. Kuma ina roƙawa Bala Lau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah, ba ma saboda damfara da sata tawa mutum yawa.
Ba za ka samu ahli sunna ɗan damfara ba.
Allah ko Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe suna karɓar kuɗi a wurin 'yan siyasa. Na rantsi da Allah da ya halicce ni. Da kunne na ji 'yan jarida sun yi hira da Kabiru Gombe a game da kuɗin makamai da suka karɓa wurin da suke. Kabiru Gombe bai dina ba, yace sun karɓa, amma sun yi amfani da kuɗi lokacin suna neman taimako na gidan Manara TV. Sun karɓi kuɗi kuma har ofis ɗin da suka je suka karɓi.
Wannan mun muku uzuri tunda dai Manara kuka gina da kuɗin, amma me hukuncin wanda ya kalli Manara?
Ba za ka samu ahli sunna ɗan damfara ba.
Akwai wani bidiyo wanda wani ya ce a gaban shi aka yi belin Kabiru Gombe da Bala Lau a EFCC, ya ce yana da duk wanda ya ce ƙarya ne kai shi kotu. Na rantse da Allah da ya halicce ni, suna na Adamu Ashaka, in ƙarya ne yana da bidiyo a
Na rantse da Allah duk mai hankali ba zai shiga Izala ba, ko da yake dama su ba sa aiki da shi.